Ya wasa gatari ga dutse, wa ya ɗau sabon dafi ya zo ga ɓauna. Ga sirrin da zan baku akan aduwa, albarkan manzan Allah, sai ka yi sharing ɗin sirrin nan dole ma da izinin Allah, kuma zai amfanar da kai. Sirri ne wanda bai da wahala, kawai iccen aduwa zaka zo ka sassaka. Idan kana son jikinka ya ƙarfi, ka san jikin mutum yana saki. Jiki yana saki wallahi, sai ya ɗaɗɗaure shi yayi ƙarfi sosai. Idan wanda ya ɗaura jikinsa da wannan sirrin, in ya dake ka cewa za ka yi mota ce ta banki ka, dan za ka ji kamar an sa taɓarya an kwamtsi ka ga kai. Wannan sirrin ne da yawan mutane wasu suna yin shaɗi da shi. Za a riƙa dukan haka, riƙa jankawa ana zuba maka kamar inda ka san ana dukan katifa, haka za ka riƙa ji idan ana dukan ka da wannan sirrin. In ka haɗa da shi, Fulani suke yin shaɗi. Zan ba ku shi a ɓangaren ƙarfin jiki. Da Allah ɗan uwana, idan kana so ka je gona kai aiki, kai aiki, kai aiki kamar jaki kuma baka gaji ba, kuma kai ba ƙwaya ka sha ba, to wannan shine sirrin zan baka. Kuma idan yarinya ta kwana 2 a gidan miji, ta kwana 2 haka ta saka jikinta ya ɗan yi, ya ɗan tsufa haka, to a zo a ebi wannan a sa mata, shiga yadda fata za ta yi kyau, jikinta ya ɗaure, kuma ƙarfin jikinta ya dawo, ta kuma cikin hayyacinta. Albarkan manzon Allah. A yi sharing, a yi wa Annabi salati, amin addu'a, amin addu'a. Na ba da dan Annabi Muhammad daga almajirinku Halifan Fada Jibiya. Yau sirrin a Sakkwata za mu baku shi, birnin Shehu. Wannan za ka zo ka sassaƙi wannan addu'ai. In ka sassaƙa, ka sassaƙa, ka je ka nemi ƙwarya ka zuba a ciki. Shi kaɗai ne, ba a haɗa shi da komai, za ka riƙa sha. In Allah ya yarda, albarka sayyidina Rasulullahi, in Allah ya yarda, albarkan manzon Allah. In dai magana ce ta abin da ya shafi ƙarfi, kana son jikinka ya ƙarfi, ka ji ka jinjin inda ka san matashin doki, to wannan ruwan su ne za ka riƙa sha. Da Allah, da yamma da safe ka ɗan riƙa sha, ka ji na cikin wallahi duk wasu cututtuka da wata kasala da wani lalaci da wani nauyin bacci, wallahi duka Allah zai yayi maka. Sannan idan kana da matsala ta sanyi ko takayya take, zai lalace. Kana da matsala ta basir, zai lalace. Idan kana zubar da jini ko fitar baya an kaje bayan gari, duka Allah zai raba ka da wannan abu. Sannan ɗanka, in kana ba ɗanka, zai tashi da ƙarfi na halitta. Za ka ji wani ɗan ƙauyen wallahi in ya bugi mutum, za ka ji yana cewa wai anya da hannun shi ya bugai. To especially sirrin aduwa ne. Sannan na faɗa muku sirrukan da 'ya'yanta suke yi da yawa. Akwai annabawan da suka yi amfani da su, kamar irin su Annabi Musa. Ka san shi shab da kwamba ne ko a cikin annabawa, shi wannan akwai wasu sirruka wanda yake yi wanda ba kowane annabi ba ne ba yake yin irinsu. In ka cire manzon Allah, ana magana annabawa, to Annabi Musa yana ɗaya daga cikin annabin da akan zo mai da ayyuka irin namu na almajirai yayi, kuma akwai inda yake amfani da wannan 'ya'yan aduwar. Ine ma kowa fatan alkhairi, Allah bar mu da manzon Allah. Wannan mujarraban ne, wannan mujarraban ne, in an gwada zai yi, amma da izinin Allah ba je ka dawo. Na ba ku saboda manzon Allah, ku yi sharing dan al'umma ta ƙara. Allah ya bar mu da annabi.